Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To, al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To, insha Allah ga kuma wani jalabu tasarif. Shi ma wannan jalabu tasarif ne, hanya ce ita ma na tara miyagun dukiya wanda kuma mutum zai ci ya sadaka ya zakka da su. Insha Allah wannan hanya ce wadda duk mutumin da abubuwa suka yi mashi duk suka yi shiru, ya zama na hanyoyi sun rufe gabar, yamma, kudu, arewa. Muna fara ma waɗannan abubuwan waɗanda suke a yanki na Yarabawa ko wanda suke a yankin Germany ko Italy ko Indian sun san wannan bakar hanyar na lukudi. Ko ɓarayin mutanen da suke ɓarayin Syria ko Switzerland, wannan to sun san wannan hanyoyin. Ko kuma wanda yake da wani aboki da yake cikin wanda zaka ga ya samu arziki ana ganin kamar ko yana cikin ƙungiyar asiri na duniya ne ma, to insha Allah ga bakar hanya na lukudi, ba a ce tasarifi ba amma jalabut tasarifi ne, wanda za ga Allah yana aiko maka ko yana kawo maka, yana buɗe maka hanyoyin kuɗi inda ma inda ka sani da ma inda baka yi zato ba. Haka kuma in hanyoyin sun rufe, wannan hanya yana buɗe tauraron wani mutum da ya amfani da shi, sannan kuma yana rufe tauraron da duk wani mutum da ko da mutum ya yi yunƙurin jifanka ko wani abu, to insha Allah ba zai ma samu damar da abin zai zo ba. Haka kuma in ɗan kasuwa ne yake so Allah ya tara masa dukiya, kuɗi yana yawan ɓata a hannunka ko kwata-kwata ma hannun babu kuɗin, duk abin da ka samu sai ka ga abu cikin ƙaramin lokaci yanzu nan ya lalace, kuɗin ya ƙare. To insha Allah ga hanya na jalabu tasrif wanda ake bi, wanda insha Allah Allah yakan tara dukiya, ya kawo mutum ɗaukaka da buɗi da rufin asiri. To insha Allah ga wanda yake buƙatar irin waɗannan abubuwan yake so Allah ya rufa masa asiri ya tara masa dukiya, ɗan kasuwa ne ko malami ne, ɗan siyasa ne. Kuma wannan hanyar gaskiya ko da ma in ka tara dukiyarka Allah zai tsare ka da jefa-jefa, kuma in Allah da dukiyar ta fi ƙarfin ɓarawo ko ɗan fashi ko wani azzalimi. Kuma insha Allah mutum zai kyawawan abubuwa na addini, musamman ga 'yan uwa almajirai waɗanda suke yunƙurin mallakar gida, da Allah a gwada wannan hanyar. To idan mutum zai aiwatar da wannan aiki, ana samun bakar akuya sai a yanka. Idan aka yanka, za a raba ta sadaka ko mutum ya amfani da zai da ita a gida. Insha Allah daga nan shi ma mutum zai je ya samo kan burgu. In ya samo shi zai samo man kaɗe sai ya lulluɓe shi da shi. Idan ya lulluɓe da shi, to wannan buzun ba fatar na wannan bakin bunsurin, to insha Allah a kanta ake ɗora kan burgun. Sai mutum ya samo goran yaji, sai mutum ya samo tagarana, ma'ana idan zakara, gashi nan kamar yadda kuka gan shi, sai mutum ya mammanna ya mammanna shi, ba adadin sunan shi ba ne, gwargwadon yanayin yadda mutum ya samu. To idan ya gama manna sai ya samu kalar nau'ikan kuɗin da yake so Allah ya tara masa a tsawon rayuwarsa na duniya. Nan in kuka duba da za ku ga dola nan, ga Junai, ga naira, ga cedis Ghana, ga can daga can ƙasa, ga pound sterling, ga riyal. To insha Allahu idan mutum ya samu waɗannan kuɗaɗe ya lulluɓa shi, tun da safe ake yin aikin, mutum ba zai ciccire waɗannan kuɗaɗen ba sai dare yayi. In dare yayi sai mutum ya ɗauki kuɗi guda ɗaya na ƙasarsa, ƙaramin kuɗi, sai mutum ya haɗa da shi insha Allah sai ya zuba sai ya ƙone. Idan ya ƙone insha Allah shi ma sai ƙarfe 1 dare sai mutum ya samu madara Peak milk. Idan mutum ya samu madara Peak milk ɗin nan insha Allah sai ya zuba a ciki, sai ya bismillah, ya addu'a, ya zauna akan waɗannan kuɗaɗen, ya ce Allah yadda na zauna akan irin waɗannan kuɗaɗe, Allah ka tara mun dukiyar da ta ninka irin waɗannan, Allah ka tara mun kalar waɗannan kuɗaɗe, Allah yadda zan hidimta ma addinin ka na yi kaza. Mutum ya faɗi niyoyin shi insha Allah. Daga nan sai mutum ya sha wannan madarar. To daga nan sai mutum ya karanta alam na sharaha gabar, ya ce ya malu, sai mutum ya karanta alam na shara yamma. In mutum bai iya ba ma ko gabar da yamma sai ya kalla ce Allah ka tara mun dukiya. Daga nan insha Allah an gama. Wannan hanyar hanya ce ta tara dukiya. Dan Allah duk wanda yake tantama akan asiri yana ci ko yana tashi ko baya tashi akan tara arziki, da Allah ga wannan sirrin a gwada. Abin shi ma a jikin tukunyar ana dan shafa kan zulma lokacin da za a dora ta akan wutan a ƙasa. To da Allah duk wanda yake tantamar asirin tara dukiya ko asirin samun kuɗi yana yi ko baya yi, da Allah wannan hanyar na kan gafiyar nan bakin lukudi ne. Haka ko hanyoyi sun rufe insha Allah sai sun buɗe. Da ka san gafiya duk inda ta shiga kowane irin rami har takan buɗe kabari. Don Allah da ko in dai ba a mace kake ban Allah da in kai amfani da wannan abu sai hanyoyin arzikinka sun buɗe. Ko ka san hanyar ko baka san hanyar ba sai Allah ya buɗe maka hanyar arziki.
Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alalama, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanin Zaria.